Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hamza.
Ya gida?
Wallahi lafiya lau.
Ya office?
Wallahi alhamdulillah.
Lafiya na shigo ina ta sallama a cikin ofis ɗinka. Amma hankalinka yana can ka tafi wani tunanin. Anya ba matarka kake tunani ba kuwa?
Hamza, sannu da dawowa. Yaushe ka dawo daga Abuja ne?
Ina gaya maka cewar kana cikin wani tunanin damuwa, kai ka nemi maganar wata tafiya. Kaga, me ke damunka?
Wato Hamza, tun muna yara muka taso tare da kai. Mun amince da junanmu har zuwa girmanmu, kuma amincin da ke tsakanina da kai ba ma iya ɓoye wa juna komai na sirrinmu.
Sosai.
Kuma saboda yadda da kai ya sa na haɗa matata da matarka suka fita ƙasar waje siyayyan kaya. Hamza, ina cikin matsala, matsalar da kuma kai kaɗai zan iya faɗawa wannan matsalar domin neman fita a wurinka.
Subhanallahi. Wai dan Allah me ke faruwa ne?
Wallahi wata yarinya ce take bibiyata. Ta hana ni saka tun bayan tafiyar matata da ta bar gari. Yarinyar nan sai ta ajiye min wasiƙa a cikin mota ko a gida ko a ofis. Wai sona take za ta aure ni. Ta hana ni sakat. Sannan sai dai in ga ta turo min saƙo cikin waya. Idan na kira ta ba za ta ɗauka ba, ko kuma in ji wayar a kashe. Sannan idan ta kira ni ba za ta yi magana da ni ba. Na kasa fahimta wallahi, ta tayar min da hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ni wayar in gani. Kai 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 kai. Lalle kam kowace ce wannan yarinyar, tabbas wadda ta san ka ce, ta gida ce. To yanzu kai wa kake zargi? Don tabbas duk wanda ya turo maka wannan saƙon a cikin waya ya san ka.
Gaskiya babu wanda nake zargi illa Zara'u ƙanwar matata.
Ƙanwar matarka fa kace?
Ƙwarai kuwa, saboda wasu manyan dalilai ita nake zargi.
To idan ku haka ne, tabbas akwai lauje cikin naɗi. Ya kamata mu je mu sami yarinyar nan mu ritsa ta, mu ji dalilin da yasa take aikata wannan.
Haka ne, amma fa Hamza ba tabbatarwa na yi ba. Kawai dai ina neman solution, wata hanya kake gani za mu bi mu gane wace ce take yin haka cikin sauƙi? Saboda wallahi ka gani nan ko isasshen bacci ba na samu. Saboda gani nake kamar aljana ce ko mutum ce dai, Allahu a'lam. Abubuwan suna firgita ni.
Akwai mafita. Sai dai idan baka iya kama ɓarawo ba, to ɓarawo zai kama ka.
Ina Zara?
Tana ɗaki.
Zara! Zara!
Na'am.
Ba ni wayanki da Allah, akwai abin da zan duba.
Wayata kuma? Dan Allah ka yi haƙuri yaya, wallahi bana iya bada wayata. Kuma ai ka san waya sirrin mutum ne.
Bari waya da Allah! Akwai abin da kuke buƙata?
Ba ma buƙatar komai, kuɗin da ka ba mu sun isa yanzu ba su ma ƙare ba. Amma yaya, me yake faruwa ne haka?
Akwai wata matsala da nake ciki, amma har yanzu ina nan ina kan bincike, ban gano wanda yake aikatawa ba. Amma daga yanzu zuwa lokaci kaɗan insha Allah, Allah zai bayyana duk wanda yake aikatawa.
Aikin ɓar in ji tusa. Ya tafi can an je an ɓata mishi rai, shine zai zo ya sauke mu a kanmu.
Wai Fadila, me yasa kika rena wannan mutumin ne? Wai me ya tsare miki? Gaskiya idan baki daina abin da kike ba akan wannan mutumin, wallahi za mu yi kace-kace da ke a gidan nan.
Alhaji.
Hassan Tela.
Barka da dawa.
To ai da kai min waya, da sai in gaya maka inda nake sai ka zo ka same ni.
Ah, Alhaji, ai ba komai. Kuma na jira din ai ka kai ne a jira, shi yasa.
Eh to gaskiya ne, gaskiya ne. To an gama ko?
Eh, an gama wallahi. Sai dai ai haƙuri, shekaran jiya ka kira ni, to yanayin kasan ɗinkin sallah yanzu abin ya mana yawa.
Ba damuwa. Ta nawa ne?
Ah, ai an biya kuɗin, Alhaji.
Ban gane an biya ba, waye biya?
Akwai wata 'yar budurwa ta zo ta tambaya nawa ne kuɗin, to sai na gaya mata sai ta biya.
Hassan, in muka shiga da kai cikin gidan nan zaka iya gane fuskan wanda ta zo, zaka iya gane fuskan wanda ta kawo maka kuɗin?
Kai. Gaskiya ba zan iya ba saboda ta sa niqab sa'ilin da ta zo ta. Ai ni ta nake ma Hajiya Hamida za a yi wa kanwa, na ce to ko ita ne ta ɗau nauyin ɗinkin.
Ba komai. Na gode.
Madalla.
Sai ka ji ni.
To shikenan.
Ka ji ni.
Kuka nake da idanuna, ya zan yi in cire ta cikin raina. Ni na ɗauko ta da hannuna.
To na ji. Sai ku bari sai shekara ta zagayo ku dawo. Tunda abin haka ne. Ka ji mutanenka.
Na ji ka da su ai.
Wai za su sake neman biza za su wuce Indiya, akwai kayan da ba samu a Dubai ba za su wuce su saya.
Ai haka Aisha ta kira ni a waya take gaya min, nace dole ku ce haka mana. Tunda kun ban mu a nan, ku kuna can kuna jin daɗin ku, kun ban mu mu kuma mun zama gwauraye ko?
To ya za mu yi da su tunda mu muka bar su su tafi? Kawai dai idan na ga abin nasu ya wuce gona da iri, to ni ma zan yanki tiket kawai in bi, tunda ni har yanzu da sauran biza na wajen watanni, sai in tafi can in je in same ta.
Sai ka sa mun jaye dan ba za ka tafi ka banni ni kaɗai ba. Ha, ba zai yiwu ba. Wallahi haka take.
Mutuniyar ce.
Ai na kula kai fa kwanan nan kawai ta gyare maka, wato ita Hamida tana can, kai kuma gaba ɗaya ka tattara akalan rayuwar soyayya ka gaba ɗaya ka fara miƙa wata yarinya.
A haba abokina.
Ita tana can za a yi mata sakiyar da ba ruwa.
A wato ni yarinyar nan ko tana mugun bani mamaki, tana ban tsoro. Na rasa gane ya aka yi take sanin wuraren da nake. Tsaya, bari dai in kira ta kaji. Hello? Ki yi haƙuri, ina tuƙi ne wallahi, kuma kin san ana tuƙi babu kyau mutum ya ɗan riƙa wasa da waya ko wani abu. Ke ma wani abu ya same ni ai ba ki ji daɗi ba ko? Amma to na ji, ina zuwa zan kira ki, ya haƙuri. To shikenan. Kaji? Wallahi al'azim tsoro take bani. Ka ji fa yarinya yadda take kuka. Tana magana tana kuka ka ce wadda uwarta ta mutu.
Kuka fa, kuka. Kai, kai. Ni dai ina gaya maka shawarar da ya kamata mu yi ita ce wadda na baka. Mu bi duk hanyoyin da za mu bi har mu tracing ɗinta, mu kuma kama ta.
Ai akan wannan hanyar.
Ram za mu mata ba.
A'a to ai akan wannan hanyar nake abokina. Har yanzu ina nan ina bin wannan layin da gaya. Mu je kawai. Ai dole in kasance cikin farin ciki.
Tunda yau muka yi alkawari da ke zaki bayyana min kanki.
Ai na fi ka san lokacin yanzu.
To farin cikin rayuwata. Sai na ji ki, sai kin faɗa min wurin da za mu haɗu nan.
Na shirya ma wannan lokacin fiye da yadda kake tsammani.
Zara, da ke nake waya yanzu?
Da ni kuma kake waya? Ina ce kana da lamba na, in ni na kira ka ai zaka gani.
To da wa kike waya?
Ni fa yaya kwanan nan kwata-kwata bana gane maka. Ko me kana ta yi mun abubuwa wasu iri na kasa ganewa me yake faruwa.
Shikenan, shikenan. Yaya ku ta kira ku ta muku magana akan za su wuce India ko? Ba su samu kayan da suke buƙata duka a Dubai ba.
Eh, haka ta gaya mana.
Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wai wace ce wannan? Wani irin masifa ne wannan? Hello? Ai ban ɗauka cewa haka ke ba. Da saba alƙawari. Yau fa muka yi magana da ke zaki bayyana min kanki. Gashi har dare yayi amma baki cika alƙawari. Kawai ni dai dan Allah yanzu ki fita daga cikin rayuwata. Bana harka da maƙaryaciya. Yanzu kuma kina da hankali kuwa? Ya za a yi mu haɗu a daren nan? Hello?
Ba da Zara kake waya ba. Da ni kake waya. Na zo ne domin in bayyana maka soyayyar da nake maka. Saboda na ga gidan nan kowa ya yi bacci. Kawai ne deciding bari in zo in faɗa maka. Na san zan iya ɗaukan hukuncin, duk hukuncin da zaka min a cikin daren nan zan iya ɗauka.
Fadila, dama ke ce kike bibiya ta? Ke ce kike canja min layuka da murya ki kira ni ki riƙa bibiya ta?
Ni na ɗauko ta da hannuna.
Ni ce. Wallahi ni ce. Don Allah ka taimaka ka amshi soyayyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya zan yi da kaina, ya zan yi ta gane.
Fadila, kina da hankali kuwa? Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Wallahi na fahimta Hamida son ka da ƙaunarka. Wallahi duk abin da ka ga nake maka, kishinka kawai nake yi. Tunda nake a duniya, ban taɓa samun namijin da ya kwanta min a cikin rai irin ka. Don Allah ka tausaya min.
Dakata Fadila, dan Allah ya isa haka.
Wallahi Allah ina son ka. Wallahi tun ranar da Anta Hamida ta tafiya ta bar mu a gidan nan, kawai na ji ƙaunarka ta shiga raina. Kuma ban sanya za a yi na cire ba saboda ka riga ka yi tasiri a cikin zuciyata.
Ya haƙuri. Ya haƙuri dan Allah.
Ni na Ɗauko ta da hannuna, daga ƙarshe tana so ta zame mini ƙarfan kafa guna. Ya zan yi da kaina, ya zan
Wannan mafarki ne ko gaske ne?
Ina kira ki ji tsoron Allah, ki tuna.